Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokacin, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yau ga mu ga wani darasi wanda ya kamata a ce ma tun kafin mu fara darussa mun yi shi, sai kuma akasin hakan ta faru, ba a yi wannan darasin ba, sai ma lokacin da wani ɗan uwa ya nemi cewa a yi masa bayani game da hakan, wanda shi ya sa ma darasin ya zo da sunan "Da wa ake, da mutum nawa ake". Wato ya tambaya cewa a gaya masa ya zai ya gane da mace ake ko da namiji ake. To wannan darasin insha Allah zai nuna mana ya za mu yi mu gane da mace ake, ya za mu gane da mace ake ko da namiji ake, ko kuma da taro ko mutum biyu ko mutum uku zuwa sama. To da farko dai, idan da mutum ɗaya ake, mace ko namiji, to misali mun zo ma misalin namu na yau za mu yi shi akan rubutu, wanda shine da Larabci alkitaba. Za mu nuna ya za a gane idan za a ce rubutun nan wane yake yin shi. To misali idan mutum ɗaya ne, idan kuma mace ce, sai a ce katabat, ta rubuta. To yadda aka yi muka gane cewa da mace ake shine wannan harafin na ƙarshe ta, harafin ta yana da ɗauri a saman shi. Wacce wannan ta ɗin ake kiranta da ta at-ta'nith as-sakina. Wato ta'un ce mai ɗauri wacce take nuna cewa da mace ake ko kuma abin da ya zo da sigar mace. Ina fatan dai kun gane. Sai kuma idan da namiji ake, sai za a ce ya rubuta, sai a ce kataba, wato ya rubuta, ya riga ya yi rubutun kenan. To kan da aka yi muka gane da namiji ake, ƙarshen kalmar ko in ce ƙarshen aikin fatha ce, abin da ya riga an yi an ƙare. Wato shine kamar in ce muku fi'l al-madi, abin da an yi an riga an yi an ƙare, aikin da an riga an yi shi, to sai ya zama ƙarshen sa fatha ce idan da namiji ake, za ku ga an yi fatha. Idan kuma mace ce, za a ce katabat, sai a kawo ta at-ta'nith a ɗora a ƙarshen kalmar, sai dan ya bambanta cewa da mace ake. To yanzu idan misali ya zama ba da mace ake ba, ba da namiji ake ba, idan ya zama mutum biyu ne, to misali idan namiji biyu ne, sai a ce kataba, sun rubuta, namiji biyu kenan sun riga sun rubuta, sai a ce kataba. To a nan yadda aka yi muka gane da mutum biyu ake kuma maza ake, da maza ake, akwai wannan alif ɗin ta ƙarshe wacce ake kira alifal uthnain, alif al-uthnain afwan. To wannan alif ɗin ita ce take nuna cewa da mutum biyu ake. To yanzu da yake mun ce a misalin da ya wuce kataba namiji ɗaya kenan, to nan kawai wannan alif ɗin za a ɗora sai ya zama kataba. Haka ya nuna cewa da mutum biyu ake maza. Sai kuma katabata idan mace biyu ce. To da yake mun ce akwai ta'un ɗin da ake ɗorawa don ta nuna mace, don ta nuna da mace ake, sai aka ƙara ɗora wannan alif ɗin don ta nuna cewa biyu ce, ba ɗaya ba, iya ɗaya ba ce. Sai mu ce katabata, sun rubuta, mace biyu kenan. Amma a Hausance dai gaskiya idan an ce sun rubuta, wannan ba za a gane mace da mace ake ba ko da namiji ake, amma a Larabce akwai bambanci. Namiji biyu sai a ce kataba, kataba. Mace biyu sai a ce katabata. To idan ya zama akwai namiji da mace, wato su biyu ne, ɗaya mace ce ɗaya namiji, to ya za a yi aiki a ce, ya za mu yi mu gane ko kuma ya za mu yi mu faɗa cewa sun rubuta su biyu, da yake kun ga ba wai mata biyu ne kawai ba ko kuma namiji biyu ne kawai ba, a'a, mace ce da kuma namiji, amma dai su biyu ne. To a haka wannan su biyu ɗin, sigar da za a yi amfani da ita, sigar maza za a yi amfani da ita. Ba za a iya ce musu su biyu ba a ce musu katabata, ba ya yi. A Larabci sai a ɗauki sigar maza ake ɗorawa idan ya zama mace ce da namiji kuma su biyu ne, sai a ce kawai kataba. Misali a ce Ahmad da Aisha kataba, sun rubuta. Da yake kun ga su biyu ne amma kuma namiji ne da mace. Ina fatan dai kun gane.